A dunkule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan mata na zamanin sun buɗe shafin damfara. Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke kaka.
Assalamu alaikum jama'a. Wata ƙungiya ce nake so in gabatar da ita ko in tunatar da mu akan musamman mu maza.
'Yan mata.
Wannan ƙungiya ce da ta shafi kar mu ba su kuma kar mu bari a ba su, wato su mata kenan. Mutanen nan sun mai da mu saniya wajen tatsa, da a tatse mu a yaudare ka a karɓa, sun mai da mu kayan ATM. To shine wannan ƙungiya ce wanda da mu zauna mu tattauna. Ƙungiya ce wanda za mu zauna mu tattauna a game da irin abubuwan da mata suke mana. Ka zo dubu kaza a shobe a waje kaza, to bai kamata ba. Shi yasa muka kiraye ku akan mu gabatar da wannan ƙungiya, samari masu kishin aljihunsu. Ya kamata mu kame aljihunanmu, mu riƙe hannu bibbiyu, mu san abin da muke yi. Ya Allah jama'a wanda suke tare da ni ko ce wanda suke tare
A dunkule
da mu na wannan ƙungiya, kar mu ba su kuma kada mu bari a ba su, da Allah su daga hannu.
To na malam, muka ai mu ne sarkin ba su, duk abun ma nasu ne. Kawai ba dai yiwu ba.
Wannan wahalalle ba.
Ya ce ya yi ba.
Ah, wannan shi yasa ya kasa yin abun arziki.
Ina dai kana kayan sai tsami yake yi.
Su ce mu dai ba za mu bayar ba kuma ba za mu bari ba ba ba. Wannan ƙungiya yanzu aka fara, duk wanda ya sa wando da mu dole tuɓe.
Muna nan a bayan ka.
Za su dawo, su ma za su dawo.
Jama'a, amma yanzu dai kun amince da wannan batu?
Sosai amince, muna bayan ka.
Muna nan
20 100.
To ba damuwa, yanzu abin da za a yi, tun da kun amince, akwai sharaɗi na ƙungiya da a faɗa muku saboda kar mutum ya karya mana doka, kada kuma ya ce bai sani ba.
Daidai ne.
Kar ka je mace ta ma bari da idanu ta juya ma ka ga wani abu, ta ce ka bata ₦1,000, ka ɗauki 500 ka bata. Sisi kar ka bayar. Duk yanda kuke da yarinya, in ta ce tana so ka siya mata mai ko ka bata wani mai ta ma lissafin wajen kuɗi ₦20,000, 10,000 ko 5,000, ka siya mata man ₦10 ya ishe ta, man injin oil. Ba lokacin sanyi ba ne, tana shafawa za ta wartsake.
Ya ma fi riƙe jiki ma ya fi.
To kun gani, don Allah jama'a mu kiyaye. Kar ka je yarinya ta ma bari da idanu ta fito ba ita ba hijabi, ta juya ma baya ta amshi kuɗaɗen da suke aljihunka. A bi doka, sharaɗin da yake cikin ƙungiyar nan kenan.
Ai ni yanzu ina gaya maka, har sai gizo-gizo ya saka a bakin aljihuna sun
A dunkule.
Tun dunkula hannu.
Madalla. To magana ya ƙare, yanzu akwai abin da za a yi ko da a bayar kafin zuwa mu je gurin mai gari.
Eh, yana.
Kuɗi ne. Fara kai kana a dunkule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan a dunkule hannuwa don a guje mayaudara.
Kai daga ganin ka ba ka bayarwa, wannan ka abu kashe shi ne kuke. Kowa dai ya gani, kowa dai ya gani.
Amma ni da ka karanta ne.
A dunkule hannuwa don a guje.
Matasan nan za su zo kuwa na labarin matasa suna zuwa.
Ranka daɗe. Ranka dai, matasa rasu. Ai dole fada ne, fada fa'ida, fada farilla. Dole su zo.
Allah ya kawo su lafiya, ba damuwa.
Ranka dai. Allah huci zuciyarka. Allah ƙara maka nasara.
A dunkule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan mata na zamanin sun buɗe shafi. Su ko jira.
Barkanku, barkanku da zuwa, barkanku da zuwa.
Assalamu alaikum ranka ya daɗe.
Na ji saƙonku na hanya, barkanku da zuwa, barkanku da zuwa.
Wallahi ranka ya daɗe, mun zo mu gabatar da wata sabon ƙungiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Eh, wallahi ƙungiya ne wanda take bayani akan mata kar a ba su kuma kar a bari a ba su.
gaskiya ne.
To shine muka ce
Wannan tsari
Tara ɗan talakawa.
Hannuwa don agu
Da ka zo ga mai martaba da gilasi a idan ka cire. A fada kake, ka ba a hankali.
magana yayi a kau da yaudara kawai.
‘Yan mata na zamanin mu sun buɗe
Ba damuwa, ba damuwa, tsari yayi. Allah ya taimake mu.
Amin, amin ranka.
shafin damfara.
Allah ya taimake mu. Ina goyon bayan wannan ƙungiya naku 100%.
Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka kawo.
Dama ƙorafe-ƙorafe yana zuwa fada. So, za mu yi amfani da wannan dama gurin kashe-kashen aure da yaudaran da 'yan mata
Babu tausayi a ransu ana lallai.
suke wa samari da kuma irin faɗace-faɗacen cikin aure.
Burinsu su kawai a ba su.
Insha Allahu za mu yi amfani da wannan ƙungiya naku.
To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Allah ya ƙara maka martaba. Samari, kwantar da hankalinku. Mai martaba yana tare da ku 100%. Wannan ƙudiri da ku zo da shi tabbas ya zo daidai kan gaba.
A dunƙule hannuwa don a guje ma yaudara.
Ina gaya muku, nan ba irin kes ɗin da ba a raba ba, hukunci mai martaba ya har ya gaji.
‘Yan mata na zamanin sun buɗe shafin damfara.
A ce ɗan gidan ‘yar gidan Binai ta yaudari ɗan gidan Madaki. A an je an yaudari Fresh. To wannan bayani da kuka kawo, ina da tabbacin insha Allah irin wayannan abubuwa da tsaya.
Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su.
Mai martaba yana tare da ku 100%. Kuma duk wanda ya taurin kai ku kawo shi nan. Fada ne gidan bankashi, fada fa'ida, fada farilla, za a hukunta shi kai daɗe. Nan fa ina gaya ma yarinyar nan ba irin rikicin da ba mu fara da haba ranka ya daɗe, irin fama da wahalar da na sha, sadaki na kai ranka ya daɗe, amma aka cinye kai yanke hukuncin.
To samari masu kishin aljihunsu A dunƙule hannuwa don a guje
Ai tana nan walida, ina gaya ma ita kawai ta buɗe harka wata idan ta aure ta cuci fada ranka ya daɗe, fada fa.
‘Yan mata zamanin
Ina ga ma ranka ya daɗe, wallahi ni har daɗi nake ji in na zo wuce na ganta, saboda in na tuno abun sai in ji ba daɗi. To ita ma ta ji yadda ake ji. Ni kaina ina tsammanin dan zo in yi rijista a ƙungiyar ku ne.
Su sun hana lallai. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai. Hannuwa don a guje ma yaudara.
Alaikum. Wa alaikum salam. Ƙawata, mun ya kike?
Ya aiki?
‘Yan mata na zamanin
Lafiya ƙalau wallahi. Sannu kai mama, kuna nan Abuja. Wallahi muna nan kin ganki kuwa? Ina kike fito haka?
Wallahi na fito ne.
Kin samu kin yi kuwa? Ƙawana zauna ni ka ai ban da matsala. Daga ina?
‘Yan mata na
Wallahi daga gida. Kin samu kin yi ashoban nan kuwa?
Ya ce zai mun. Saboda ai ina da garantin zai mun, ni da nake da ATM ai dole ma ya mun.
Allah ya sa baya cikin ƙungiyar 'yan adunkula hannu.
Ƙawata, wani ƙungiya ne to ban sani ba.
Ji ba?
Ban ji ba, ina zaune a gida.
Ƙungiya ne na matasa 'yan adunkula hannu daga Ashobe, duk wani walwalan da 'ya mace take saurayi yake mata duk sun hana yanzu hana.
Inna lillahi, to amma ni ina da garantin na zai mun. Saboda na yarda da shi sai abin da na gaya masa. Amma Allah sa ka ɗauki wannan haƙida.
Amma Allah ya sa baya daga cikin su.
Amma ni ina Amin ƙawata, in Allah da ma baya ciki. Yanzu ƙawata har kati ba.
Allah ya Gidan rediyo, gidan TV, duk wannan ƙungiya
Kai kana nan kana
ana labarin su. Ya tura ni.
Yanzu ina wani ƙungiya ne haka?
Ƙungiyar matasa.
Kai to Allah ya raba mu da wannan ƙungiya.
Amin.
Insha Allah ma ba zai gani ba.
Allah ya sa.
Damfara wa don a guje ma yaudara. ‘Yan mata na zamanin mu sun buɗe, zamanin mu sun buɗe shafin damfara. Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka kawo. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Haba kai kuwa da Allah, wannan yawa ne da Allah. Haba. Haba kai kuwa. Ta ya za a yi ina ta neman ka tuntunin wato nan ka zago? Haba kai kuwa. Minti nawa kuna waya da yarinyar nan?
Kai mama na na kira fa.
Minti nawa? Ina bara ka gaya mu minti 10 kuna magana da mamanka, ban san irin he ihu kake kana shiga shauƙin soyayya. Amma tsaya ma tambaya da ita ta kira ko kai ka kira ta?
Ita ta kira.
Ita ta kira ka, mu gani. Mu gani.
Shi nan minti 11 da saƙon 25 kai ka kira ta. A wannan gaskiya karya dokan ƙungiya ne wannan. Ka kashe kuɗi nawa ka san za su ɗauka a wannan minti 11? Flashin ya kamata ka mata ta kira ka.
Kai, wai wani irin ƙungiya ne wannan ƙungiyar ne kan? Wai waya ma na sa katin kira ta, ba fa kashe mata kuɗi ne ba, kati na sa.
Katin amma da kasa ina ita ka kira. Ai ita he ta kira ka ai. Soyayyan gaskiya kenan. Yanzu ba wannan ba ma. Na ji kuna magana akan cewa wani wai zaka mata ashobe, wani waye waye. Gaskiyan magana kar.
Abokina, kanwana ne.
Ba wannan ba malam, ni kar ka wani mun ƙarya ko na ji lokacin da take magana ashobe ne da ka mata, kar ka mata.
Ba wa ita dan ni ba, kanwana ne ta kai mata complain wai na mata ashobe. Shi wa kanwana din fa kenan, shine dan je ne wa kanwana, ba ai wa budurwana din ba. Ita take ban shawara na yi.
A malam, kanwanka mama ta gaya mun ranar mun haɗu da mama a hanya, ta gaya mun cewa kun tafi, ta yi tafiya ma satin ta biyu ma ba ta gari. Kawai ba kuma za ta kai wata ɗaya nan gaba kafin ta dawo, kuma ba wani magana kawai. Ka gane kawai, ka gane malam, kawai kar ka yi. Saboda duk na ji abin da kuke tattauna, kar ka yi.
Wa abokina, wannan abun ba ni da kai ba ne. Ka rufa min asirin baka hamsin abokina, mun shiru dan Allah wannan abun.
Ina karfa mu ba su, kar mu bari a ba su. To idan na bari ka ba su, ai ni ma na kare dokan ƙungiya, ka san irin hukuncin da za a yanke mun ne.
Ka ina
Ina kawai mu bar wannan maganan ta kare kawai.
abokina, ina son yarinyar nan, in ba ko me dan iya bata, dan Allah ka yi haƙuri. Farin ciki na ne, dole in mata, dan Allah ka yi shiru kawai mu mata.
Amma in aka samu labarin cewa na bari ka yi, ka fa karfa mu bayar, kar mu bari a bayar.
To waye ma zai ji labari, ni da kai ne?
A'a, ai ni abokinka ne, yanzu haka ka samu wani ya zo shigewa ya ji wani muna nan magana.
Ba wanda ya wuce ji.
To kai ka san cewa dan zo in same ka a nan ne? Ai baka sani ba, amma kaga yanzu aka zo aka saka ƙarshe a hukunta ni. A zo a garin hukuncin kai shafe ni kawai. Ina baba, kawai kar ka mata. Shine kawai.
Dan Allah dan annabi, ko 200 na baka kai shiru, ina son ta wallahi, dan Allah.
A'a, ina ba wannan labarin, kawai kar ka yi.
Haba abokina.
Mu je kawai mu tafi bakin hanya, mu je mu samu kosan ₦30 a gurin baba ta zuba mana kwana 20, mu sha mu yi fuska mu tafi abun mu.
To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai. Hana lallai.
Abokina, kai, yau aiki yayi aiki kenan. Mungu mungu kana ciki kenan. Kai abokina,
A abokina, ya aka yi ne?
ka ce aiki yayi aiki kenan.
Wallahi gaba ɗaya aiki ya ɗan yi yawa.
Ah, har da ɗan wani abin nan ɗinka ne.
Wallahi ka san abubuwan ne sai a hankali, gari yayi zafi.
Kai abokina, aiki fa na kyau fa, kana burge ni wallahi.
Wallahi haka ne, to ya zan yi? Ai dole hakan za mu ci gaba.
Saboda kuna wahalwa wa mata. Yawwa, ka san me faru ne?
Samari masu
Akwai wata ƙungiya da na shige ta. Kuɗin kai zau matasa masu kishin a jihunsu.
Wata ƙungiya ne? Ok, su ne nake ganin posting ɗin su nan.
Yawwa, su ne.
A gaskiya ni wannan ƙungiyar ne gaskiya zan shiga saboda ni ma ɗin gaskiya ina son tara kuɗi yanzu.
To
Gaba ɗaya kuɗi baya zama, ana samu a kashe musu su zo a musu aiki.
yan wallahi na shige ta.
Haba.
To baka gani ba ne da kullun da wannan riga ɗayan tun da na shiga wannan ƙungiyar faɗa maka nake canja.
A gaskiya yanzu ni ma na ga alama ka canza riga. Ga shi har da pickup fa.
Da ina nan.
Duniya.
Da kullun da wata riga ina nan a wannan riga bunjime bunjimen, tun da canja wannan rigan in faɗa maka in ke ɗan gaye ɗan ƙuri a daka.
Ok. Hawa motoci. Abin da ya kamata mu yi kenan yanzu.
To amma
Ni ma tuntuni ina ta ganin posting ɗin ƙungiyar, ina so in shiga to amma na rasa ya zan yi.
aha, ina cikin ƙungiyar dan kai ka shiga wannan ƙungiyar. Daman ku kuna yin waƙa wa mata kyauta, wasu ne kyauta, kai kan ka saba. To idan ka shiga wannan ƙungiyar babu duk macen da zaka mata waƙa ya ta biya, kuma hira ka sa kati a waya babu shi.
A mun saba. Gaskiya da mun je in shiga ƙungiya.
Da ka iya
Saboda gaskiya in sha Allahu zan iya.
ta. Amma fa abokina, ni fa na shiga ƙungiyar nan ne, amma fa duk da haka fa wani wai karya doka ni me ni wallahi budurwa na ma ni yanzu ina so ina ƙoƙarin je mata a shobe ne ma.
Yanzu haka wata yarinya ne ma ta ban waƙan birthday ta.
Kai rabu da ƙungiyar, waye dai gankan ka shiga wannan ƙungiyar?
A'a, in ka shiga ƙungiyan kana zuwa samu matsala kuma. Ka zo ka dinga kashe ma budurwa kuɗi. Ka san fa muna so mu tara kuɗi mu fara hawa manyan motoci. Tuntuni kullum da ƙafa kake zuwa studio nan za ka zo mun ziyara. Da ƙafa kake zuwa. Ya kamata ace kai ma ka ɗan fara hawa motar nan.
A to amma kana ban na mashin dan tafi, kana ban na mashin.
To kai ma ya kamata ace ka fara cin na kanka ai.
A gane yanzu abun da nake so, kana ji ko, da ka shiga wannan ƙungiyar, amma idan damu musu ai ba lallai ba ne su memban ƙungiyar su gane cewa mun musu ko ba mu musu ba, ko ba haka ba? Kai ma in da ka mata waƙa ko na birthday ko na biki ko na soyayya, ai ba za su gane ba.
Yanzu haka ma waƙan amma wai ba wani kuɗi za a samu ba.
To haba
Amma in ka zo dai ta ba da kuɗi 50,000 kafin a mata. Wallahi.
abokina, wannan ƙungiyar dole ka shiga.
Gaskiya to yaushe ne da aka kawo mun fom ɗin in cika?
Eh, kawai kai ka danne ƙungiyar, kawai kai ka danne ka shirya, babu wani kuɗi ba komai, amma fa dole a jihun kai cika kai haske kamar ka fi haske irin na da.
A kai tam tam mu.
Allah wallahi kai killing fresh boy ba ga nan dawo bane.
Wallahi ni babban damuwa na in sayi motar nan wallahi.
C&C na je siyo wa'innan kayan dahin gagara sayan riga. Saboda idan muka dunkule hannu muka samu yarinya muka mata haka, Allah ka kai mata in ta samu ta kauce ta sha sai ta je ta nemi can, amma mu kan
Kai Ai daga yanzu hannu a dunkule take.
a dunkule bibbiyu ka kai wa yarinya yaje in ta samu ta kauce ta sha, in ba ta kauce ba kuma ta zama.
Ni ma bari in A gaskiya ni ko zuwa ma wajen su ma yanzu ba zan yi ba, babu ruwana da su. In sun zo shikenan.
Kar ka je.
In yarinya ta kira ni a waya, in bata kira ni ba ma ruwanta.
To ko na shanya ma abun yanzu 50 ɗin nan ne da ka saba. Na so.
Kai dai ba alabaka.
Wallahi to ya da yi, ina da abokin da ya wuce ka ne, ka dan tana min da wannan mana.
Wallahi.
Ko fiyo ta aidan sha koya. Abokina yanzu gobe za mu je ƙungiyar nan.
Eh, gobe insha Allah za mu je cika komai da komai.
In Allah da. Aha, baya.
Na gode.
Fara. Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka kawo. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Baby, kai ne da ranar nan?
Wallahi.
To ya gajiya?
Kalan wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To kai ne da rana haka ka zo baby?
Bari kawai ai soyayya ba abin da ba yi sa.
To baby na ya ake ciki?
Burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Na kama ka. Dama ku ne masu cin amanan ƙungiya. An yi alƙawari da ƙungiya ɗauka mata alƙawari, ka zago ka cire maƙudan kuɗi irin wannan, ka je ka siyo kaya ka kawo mata.
Daman da gaske wannan ƙungiyar tana nan?
Dan amu ne a cikinta, kar mu baku kar mu bari a baku.
Daman fa ce, daman kai ne munafikin da kake hana shi.
Oh, in dai akan ƙungiya ne komai ki faɗa. Dan haka yanzu da mu je gaban ƙungiya ma da kai.
Lalle kuwa.
Dole sai mun je.
Bani.
Sai ka je ka yi bayani a gaban ƙungiya. Dan haka ka karya dokan ƙungiya sai mu tafi gaban ciyama. Ina a da ne ai ka in baka karya doka ba ne. Mu je kawai.
Mu da kai ne ba mai ganin
‘Yan
Ina dan kira
Allah.
mata na zamanin su su kawai a ba su.
ciyaman fa.